A cikin watan Yulin shekarar 2025 ɗin nan da muke ci, ƙaƙƙarfan rikici ya ɓarke a kudancin ƙasar Siriya tsakanin mayaƙan ƙabilar Bedouin da kuma mayaƙan ƙabilar Druze, yayin da aka tabbatar da cewa aƙalla mutum 250 ne suka rasa rayukansu a kudancin na ƙasar ta Siriya. Wannan rikici ya yi matuƙar muni lokacin da sojojin gwamnatin ƙasar ta Siriya ƙarƙashin jagorancin mulkin Ahmad al-Shara al-Julani suka yunƙurin shiga cikin rikicin domin abin da suka ayyana na dakatar da waɗanda ke da laifi a cikin rikicin. To sai dai abin bai zo da daɗi ba, kasancewar lokacin da mayaƙan suka shiga sun kama babban malamin addini na yankin ta ƙasar ta Siriya na mutanen Druze. Lokacin da suka kama shi, sun wallafa bidiyo yayin da suke muzanta malamin tare da ja masa gemu. Al'ummar Druze sun kasance al'umma marasa rinjaye wanda suke gabatar da wani baƙon addini a ƙasar ta Siriya. Addinin bashi asalin addinin yana da alaƙa da musulunci a farkon kafuwarsa, to amma baya da addinin ya tafi, an jirkita addinin yayin da bashi da wata nasaba da addinin musulunci. Hatta rukunonin addinin musulunci na sallah da ake gabatarwa da azumi, addinin na Druze bai yarda da shi ba. Addinin a taƙaice a halin yanzu farko ya fara samun asali ne daga Shi'a, amma a karo na a cikin zamannukan da suka shuɗe an jirkita addinin zuwa wani sashi na daban, yayin da a ƙarshe addinin yake kamanceceniya da mafi girma na addinin Yahudanci. Mafi tasirin addinin na Druze ya fi kama da Yahudanci, yayin da ƙasar Isra'ila take da ruwa da jibi da tsaki na gurin kare mutanen addinin. A farko lokacin da rikicin ya fara tsamari, asalin 'yan sojojin ƙasar ta Siriya sun kama malamin addinin tare da masa bidiyo suna muzanta shi kafin daga baya su kashe shi. Wani dalili ya sanya ƙaruwar zanga-zanga a cikin gidan ƙasar Isra'ila da Amurka, yayin da al'umma mazauna Druze a cikin yankunan na ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila suka fara gudanar da manya-manyan zanga-zanga tare da kiraye-kiraye akan ƙasar Isra'ila ta shiga gurin kare waɗanda suke marasa rinjaye a cikin addinin na Druze. Daga baya gwamnatin Isra'ila ta Benjamin Netanyahu ta amsa shiga rikicin yayin ta ƙaddamar da farmake-farmake akan waɗanda suka kasance sojojin Siriya, yayin da a cikin harin ta farmaki babban barikin sojoji da yake Damascus na Siriya, ta farmaki wani sashi daga cikin fadar gwamnati ta ƙasar ta Siriya, yayin da ta rushe kafar tattara bayanan bincike ta ƙasar Siriya. Wannan al'amari ya janyo tsamin dangantaka tare da sanya shugaban ƙasar ta Siriya Ahmad al-Shara yin gudun hijira, yayin da wannan minista mai tsoron ra'ayi na ƙasar ta Isra'ila Ben Gvir ya ayyana cewa wajibi ne sai an yanke kan macijin da yake cikin ƙasar Siriya, domin al-Shara bai kasance kowa ba face ɗan ƙungiyar jihadi ta musulmai. Duk da shugaban al-Shara ya fito ya ayyana cewa baya tare da ƙungiyar wata jihadi a baya bayan nan, sannan yana buƙatar zaman lafiya da ƙasar Isra'ila tare da daidaita dawo da sabuwar Siriya a halin yanzu. Duk da haka lamarin ya yi tsami yayin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a cikin yankunan na ƙasar Siriya kan jami'an gwamnati da kuma kadarorin gwamnati, wanda hakan ya sanya da yawa daga cikin waɗanda suka kasance ma'aikatan gwamnati, musamman sojoji da kuma jami'an tsaro, suka yi ƙaura. Mayaƙan na al'ummar Druze sun yi matuƙar farin ciki ganin yadda aka shiga musu wannan rigima, yayin da a ɓangare guda suka mamaye babban masallaci na yankin tare da kafa tutar ƙasar Isra'ila a jikin masallacin, abin da ke nuna mubaya'arsu da ƙasar ta Isra'ila. To sai gashi daga baya-baya ko mayaƙan na ƙungiyar Druze da ƙabilar Druze sun fara kiraye-kirayen cewa suna buƙatar ɓallewa, yayin da suke buƙatar a samar musu yanki mai cikakken iko a ƙasar ta Siriya wanda ba shi da nasaba da ƙasar, ma'ana suna buƙatar ɓallewa da ƙasar Siriya, suna buƙatar sabuwar ƙasarsu. Wannan al'amari ya ƙara jawo zafafar yanayi tare da ƙara wa sama hazo a lokacin da mayaƙan ƙasar ta Siriya, wato sojojin gwamnati, suka yunƙurin ƙara komawa yankin domin kwantar da tarzoma. Isra'ila bata amince ba, inda ta ƙara ƙaddamar da sabbin farmake-farmake a kan sojojin na dakarun ƙasar ta Siriya tare da ayyana ba su waɗansu 'yan awoyi tsakanin awa 24 zuwa awa 48 akan wajibi ne su janye ko kuma ƙasar Isra'ila ta ƙara afka musu, yayin da aka tabbatar da cewa sojojin ƙasar Isra'ila suna ci gaba da janyewa tare da manya-manyan makamansu da motocin na bulldozer na yaƙi masu silke daga yankin ƙasar Palestine da suke fafata yaƙi a Gaza zuwa komawa yammacin kudancin Syria, inda aka tabbatar da cewa sun yi kaka gida a gurin suna jiran umarni daga shugaban ƙasar tasu. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad al-Shara ya fito ya bada haƙuri ga mahukuntan ƙasar Isra'ila tare da Amurka, tare da ƙara jaddada musu cewa mubaya'arsa akan yadda ya fito tare da ayyana musu cewa baya tare da wata ƙungiyar jihadi a yanzu, kasancewarsa tsohon kwamandan rundunar ISIS wanda ya fafata yaƙi a cikin ƙasar Iraki. Ya ayyana cewa ya katse dukkan wata alaƙa da ke tsakaninsa da sojojin musulunci na jihadi tare da ayyana cewa yanzu yana tare da ƙasar Isra'ila domin kafa sabuwar gwamnatin Siriya. Labarin nawa ya yi tsaho, zan ɗora muku a cikin kashi na biyu.